'Yan uwa masu saurare masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na tsokaci kan azumi, wanda za ku riƙa saurarensa kuma muna gabatar da shi zuwa gare ku a duk irin wannan lokaci, dab da lokacin da muke jira a kira sallah don mu yi buɗe baki, don tunatar da 'yan uwa musulmi da kuma gabatar musu da tsokaci game da azumin watan Ramadan. 'Yan uwa masu albarka, babu shakka watan Ramadan wata ne wanda yake mai albarka. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa duk sanda aka ga wata ya bayyana a sama, to akwai addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da al'umman musulmi da kuma sahabbai na ganin wannan jinjirin wata, da kuma jingina wannan wata zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma roƙonsa aminci da kuma kuɓuta da kuma imani da ƙaruwar imani da albarka a rayuwarsu baki ɗaya. Da haka wannan ingantacce ne a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wata, kamar yanzu yadda muka ga wannan wata na Ramadan, duka musulmin da Allah ya hore masa ya iya ganin wannan wata a sama, to ya ce ya yi addu'a ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan wata ya bayyana a gare mu da salama da musulunci da imani da kuma aminci. Sannan mutum sai ya jingina wannan wata zuwa ga cewa Ubangiji na shine Allah, kuma kai ma Ubangijinka shine Allah. Sannan mutum ya ce, rabbi wa rabbuka Allahu hilalu khairin wa rushdin. A ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin watan Ramadan. Ya tabbata cewa magabata idan watan Ramadan ya bayyana a matsayin shi na bako, wanda yake mun sani cewa duk sanda bako ya zo ya sauka a cikin gida, to zaka iske mutanen wannan gidan waɗanda suka san darajar bako suna haba-haba da saukan wannan bako, kuma suna farin ciki da saukansa. Da haka magabata na ƙwarai, Allah ya ji kansu da rahama, sun kasance suna tarban watan Ramadan kamar misalin watanni 6 da shiga watan Ramadan za su fara addu'a da roƙon Allah ya isar da su watan Ramadan. Sannan idan watan Ramadanan ya shuɗe, sukan ɗauki kusan wata 6 suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadun da suka yi a cikin watan Ramadan. Da haka ‘yan uwa, yana daga cikin hali na magabata yin farin ciki da irin wannan wata na Ramadan. Duk sanda ka ga Allah ya tsawaita rayuwarka ka kai watan Ramadan, to ka gode ma Allah, ka sanya farin ciki a cikin ranka, kuma kai maraba lale da wannan watan, domin watan Ramadan shine mafi darajar watanni ta fuskan ibadoji masu tsayi wanda ake aiwatar da su a cikinsa. Kwanakin watan Ramadan kwanuka ne waɗanda suke masu daraja, wanda magabata na ƙwarai sukan ɗauki waɗannan kwanaki da mahimmanci da daraja. Har daga cikinsu akwai waɗanda in suka ga watan Ramadan, saboda bege da shauƙi da annashuwa, sukan yi har waƙe suna yaban ainihin wato irin wannan wata, suna faɗin kalmomi na farin ciki, kamar kaji suna cewa marhaban ahlan wa sahlan bis siyami ya habiban zarana fi kulli am qad laqinaka bi hubbin muf'amin kullu hubbin fi siwa al-maula haram فاقبل اللهم ربي صومنا ثم زدنا من عطاياك الجسام لا تعاقبنا فقد عاقبنا قلق أسحرنا جنح الظلام. Ko dai wasu abubuwa masu kama da irin waɗannan. Dukkan musulmi wanda Allah ya tsawaita kwanansa zuwa ga ainihin irin wannan wata na Ramadan, ya sani cewa lallai watan Ramadan wata ne wanda yake ya kamata a tarbe shi da murna da annashuwa da farin ciki da shauki, domin wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don su gyara zukatansu, kuma Allah ya gafarta musu ta dalilin ziyartar wannan wata da ya masu. Allah sai ya kankare zunubansu kuma ya suturta aibobinsu. Don haka muna masu murna, muna masu maraba lale da wannan wata, muna koyi da kamar yadda Larabawa sukan cewa fa hayya halan wa sahlan bihi, ma'ana maraba lale, maraba da saukan wannan wata mai albarka. A cikin tsokacin nan namu na yau, kasantuwar shine rana Na farko ko yini na farko da muke fatan yanzu gashi muna ɗauke da azumi a bakinmu, ya kamata mu yi magana akan shiriyar farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da azumi ɗungurungun. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa ya kasance yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadan, annabin rahama yana yawaita ayyukan ibada kala-kala, daban-daban, iri. Kuma mala'ika Jibrilu, saboda mahimmancin wannan wata na Ramadan, da kansa yake saukowa ya riƙa yin tintintini da kuma mudarasa na Alkur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan wata na Ramadan. Suna duba Alkur'ani tare, suna bita tare, suna kuma yin nazarinsa tare domin samun albarkan da ake fata a samu a cikin wannan wata na Ramadan. Don haka yan uwa masu albarka, masu daraja, watan Ramadan yana da kyau mu sani cewa wata ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi da muhimmanci. Za mu zo mu ji hadisi nan gaba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a cikin irin wannan wata na Ramadan yana yawaita ayyuka na alkhairi, na nagarta, na samun lada, irin su sadaka da kyautatawa da kuma yawaita karatun Alkur'ani da kuma salloli tun daga na farillai zuwa ga sallolin nafilfili da kuma yawan ambaton Allah. Kai ɗungurungun annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan tashi ya bar gidansa da iyalansa ya tare a cikin masallacinsa mai albarka. Da haka manzo Allah sallallahu ya kasance yana keɓe watan Ramadana da ibada ta musamman wanda baya keɓe wani wata daga cikin watanni masu albarka da irin wannan ibada. Kaga dai manzo Allah sallallahu saboda falalan watan Ramadan da kuma farin cikinsa da idan watan ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya samu kusanci zuwa ga Allah har yakan sadar da azumi da azumi, wanda wannan mu an hana mu sada, ya hana mu sadar da azumi da azumi, amma shi yakan yi saboda ainihin wato ya cika lokutansa da kuma ayoyinsa na dare da yini domin ya ga cewa ya samu ya bautata ma Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Lastu ka hayatikum, inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini." Anan zan dakata sai Allah ya kai mu wani lokaci. Nake cewa a sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.